وصحبه ومن والاه من تبعه بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da sake haɗuwa cikin wannan masallaci mai albarka a yammacin Laraba 12 ga watan Ramadana, hijirar shugaban sallallahu alaihi wasallama daga birnin Makka zuwa Madina 1446, wanda ya daidai da 12 ga watan uku 2025 miladiya. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala da ke ba mu lafiya da aran lokaci domin tunatar da kayan mu a cikin makarantar tafsirin Alƙur'ani na watan Ramadana. A wannan masallaci da yake kan titin Lame da Kiristan a kusa da gidan Rediyon Express a ƙofar gidan Alhaji Sani Kamaru a nan birnin jihar Kano. Muna ƙara gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. A jiya malam ya kawo mana faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala wa atimul hajji wal umra. Insha Allah za mu, kamar yadda jiya mun ja gauran ayar mun yi bayani, kallon bayani, yau muka ce insha Allah za mu kawo hukunce-hukunce a cikin abin da malamai suka faɗa dangane da wannan aya. A ran ma bismillah. Za maimaita mana sai mu ƙara tashi kanta insha Allah. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأتموا الحج والعمرة لله وإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك.
Na'am.
فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gafarta mana. Kamar yadda jiya mun yi bayanin fassarar ta a tarjama, a cikin abin da malamai suka faɗa a cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa wa atimul hajja wal umrata lillah, ma'ana a tsaida wato ita sha'anin hajji da umara. Wasu malaman suka ce ita sha'anin hajji da umara a nan gurin Allah Tabaraka wa ta'ala yana nuni zuwa ga cewar halalun ce wajiba, ma'ana wajibi ne da hajji da umara wajibi ne mutum ya yi su a cikin rayuwarsa. Wanda wasu malaman suke cewa ai ga baki ɗaya ma ana so duk lokacin da mutum zai yi su, ya yi su a tare da umara da aikin hajji. Wasu malaman suka ce a'a, kamar al-Imam Malik yake cewa shi abin da ya fahimta da ayar da abin da malamai suka hukunta shine kowace zaman kanta take, amma kuma kowace zaman kanta take ita umara ba wajibi bace. Umara ana so ita ma dai, amma a rayuwarka in ka samu dama ka yi sau ɗaya, amma idan kai ta daɗawa nafila ce. Ita kuma hajji wajiba ce a rayuwar mutum, dole sai ya yi sau ɗaya, amma ga mai iko. Wanda ba shi da iko shi kenan sai ta addu'a har Allah ya kawo iko da damar. Amma dai wato abin da malamai suka faɗa kenan. Sannan daga cikin Ibn Abbas Allah ya ƙara masa yadda da Malam Suddi suke cewa a cikin abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa na wa atimul hajja wal umrata lillah, ay aqimul hajja wal umara, ma'ana a tsaye da su wajiba ce a cikin rayuwa. Wa qala Ali ibn Abi Talhata an Ibn Abbas fi qawlihi wa atimul hajja wal umrata lillah, yaqulu man ahrama bil hajji aw bil umrati falaysa lahu an yuhillu hatta yatammahuma. Malam yake cewa cikin abin da Abi Talha ya kawo daga Ibn Abbas a wani faɗin nasa, yake cewa abin da Allah yake nufi, ai dukkanin mutumin da ya daura ihrami lokacin da zai yi wato aikin haji, ya shiga zai yi umara, to babu wani halacci a kansa na ya aikata wani abu wanda yake halal ne kafin ya daura wannan ihramin nasa. Amma bayan ya daura ihrami, dukkanin abubuwan da aka haramta ga mai aikin hajji ya hau kansa.
Wannan shine abin da Malam Ibn Abbas aka kawo da gare shi, Allah ya kara masa yadda. Abinda kuma wasu malaman suka ce, wa qala Qatada an Zarwata an Ibn Abbas annahu qala alhajju arafata wal umrata dawafa. Abinda ake nufi a nan alhajja shine tsayuwar Arfa a ranar Arfa. Wal umarata, shi kuma abinda ake nufi da umara a nan gurin shine at-tawaf, ma'ana yin tawafi a masallacin Makka, ma'ana gewaye ɗakin Ka'aba. Sannan an ƙara kan rawaito ne wata magana daga Malam Amashu, daga Ibrahimu, daga Alkamata a cikin faɗin Allah Tabaraka wa Ta'ala, cewar abin da ake nufi a cikin wannan abu shine mutum ya ziyarci ɗakin Allah Tabaraka wa Ta'ala a rayuwarsa daidai da ko sau ɗaya ne. Wannan shine abin da aka ƙara rawaitowa. Wasu malaman suka ce a abin da ake nufi a cikin wannan magana, an rawaito daga Ibrahimu, daga Mansur, daga Ibrahimu Ibnu Dahaka, yake cewa abin da ake nufi a nan wurin, Allah Tabaraka wa Ta'ala bai nuna siyagin wajabtawa ba ko kuma wanda ba na wajabtawa ba. Ma'ana dai ita hajji da umara a nan Allah ya ce a tsaye da su, a tsaye da su da rukunansu, a tsaye da su da tun daga farillansu, sunnoninsu, mustahabansu, har zuwa rukunansu da kuma sharaɗansu. Ma'ana a tsaye da su kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ku zo anni manasikakum, ma'ana ku koya, ku riƙa aikin hajji na daga dukkanin rukunai daga gare ni, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zama dutse da wato ita aikin hajji da umara wajibi ne a cikin rayuwa. Sannan bayan wannan sai aka ci gaba da kawo faɗi na Allah Tabaraka wa Ta'ala da yake cewa dukkanin wanda ya wato ainihin tsinci kansa a wannan hali na wato aikin hajji, shikenan. Idan ko mutum bai samu kansa a cikin aikin hajji ba, sai ya samu wato fa in uzirtum, sai ya samu wato wata tsarewa. A nan gurin malamai suka ce tsarewa shine rashin lafiya ko kuma kuɗin guzurin tafiya. Wasu malaman suka ce a ba wannan ba ne, ai ana magana akan sulhul Hudaybiya ne da kafirai suka hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shiga ya je gabatar da aikin haji da umara, ko kuma ya je gabatar da umara. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya saukar da wannan aya cewar fa in usirtum, idan kuka samu an tsare ku, ba za ku je ku gabatar da wannan ibada ba. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cewa wato a gabatar da abin da yake na famastaisara min alhadi, a ba da abin da yake na hadaya. A nan gurin malamai sun yi magana. Al-Imam Malik yake cewa abin da yake na hadaya a nan gurin shine a ba da akuya, ka yanka akuya shine hadayar da zaka bayar, cewar ka riga ka ɗauro ihrami, ka ɗaura niyya gaba ɗaya zaka je kai aikin haji ko zaka yi umara, to sai kuma baka samu dama ba. Al-Imam Malik ya ce ka ba da wato abin da yake na akuya. To kuma a nan gurin ka koma shine faɗin al-Imam Shafi'i, shine faɗin al-Imam Ahmad bin Hanbali, shine faɗin Imam Abu Hanifa a wata ruwaya, sannan kuma shine faɗin Ibn Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, shine faɗin da yawa daga cikin jamhurin malamai na abin da yake na cewar idan aka samu wannan tsarewar, fa in usirtum fa mastaysara min al-hadi, cewar ai idan aka wato ainihin kange mutum ko da rashin lafiya bayan ya ɗauro ihrami zai je wato umara ko aikin haji, sai aka ce to abin da zai bayar ya ba da wani abu da ya samu na daga akuya. Shine abin da mafi rinjayen malamai suka tafi a kai. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Sannan idan kuma wasu malaman suka ce idan ba haka ba sai ya ba da raƙumi, wani faɗin daga cikin faɗin al-Imam Abu Hanifata. Wasu daga cikin malaman Hanafiya suka ce to sai ya ba da saniya. Amma dai mafi rinjayen kauli shine ba da wato abin da yake na wato akuya, ita ce mafi kankanta, domin shi musulunci baya kallafa mutum sai abin da zai iya. Wasu malaman suka ce duk abin da ya samu a wannan gaba na wato da zai bayar hadaya shikenan babu laifi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samu dace. Sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ci gaba da gaya mana bayan an samu kunci a nan gurin, to shikenan Allah ya ce to bayan an bayar, wala tahliqu ru'usakum, kada ku aske kayukan, ma'ana cewar gashi za ku yi hadayar, za ku ba da fansar abin da ya riske ku na rashin lafiya Ko fansar abin da ya riske ku na kangewa, to kada ku yi gaggawar aske kanku hatta ya bulugal hadiyu mahilla, har sai hadayar ku ta je. Malamai sun yi maganganu biyu a nan. Lokacin da aka tsare ka ko lokacin da ka zauna rashin lafiya, to sai ka mallaki ita hadayar a tare da kai cewar gata a hannunka. Wannan wani faɗin kenan. Idan kuma ba wannan ba ne, a cikin hajjin ka je hajjin, to shikenan sai aka ce har sai ka ita wannan hadayar taka ka siyo ta daga gurin siyowa ko ka koro ta daga gurin korowa, ta je gurin da ake yanka dabbobin da ake idan aka yi aikin hajji. Hatta ya bulugal hadiyu mahilla, har sai ta je inda ake so ta je kenan. To wannan shine faɗin al-Imam Malik, kuma faɗin al-Imam Shafi'i, faɗin Ibn Abbas turjumanul Qur'an. To wannan shine abin da yake mafi rinjaye. Sannan wasu malaman suka ce ai abin da ake nufi ana maganar lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama bayan dai sulhu Hudaybiya, bayan da manzon Allah kamar yadda muka yi bayanin cewar ya fito ya ce musu su yi yanka su yi aski. A nan gurin malamai suka ce sai da manzon Allah ya fara umarta su a soke abin sokewa, bayan an soke ko kuma kafin nan sannan ya umarce su a yi aski, har zuwa lokacin da ya koma ciki Ummu Salama Allah ya kara mata yadda ta gaya masa ta ce da kayi sun gani sai su sallallahu alaihi wasallama sai ya fito sai ya fara soke abin sokewa, daga bisani kuma sai ya zo ya yanka abin yanka. Bayan ya soke ya yanka abin yanka kuma sai ya zo ya yi aski sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine abin da aka rawaito. To malamai suka ce a ciki dai a ha'ila yau kamar yadda Ibn Abbas yake magana cewar a wajen hatta ya buluga hadiyu mahilla, wajen ba da abin da za a bayar din shine na dukkanin sulfin dabbobin ni'ima na samaniyata azwajin, tun daga min da'ani sunaini wa min al-ma'ad sunaini baqar da ibil da sauransu har zuwa guda takwas ɗin nan. To dukkanin su duk wanda mutum ya samu an yarje masa ya yanka. Shine abin da musulunci ya Allah yake nufi a nan gurin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan malamai suka ce a cikin faɗin Allah ne tabaraka wa ta'ala har ila yau da Allah ya ce faman kana minkum marida, wanda ya zamanto ba shi da lafiya, aw bihi azan min ra'sihi, ko kuma yana da kazanta a kansa. Al-Imam Malik ya ce nau'in kazantar ko da kowane irin ciwo ne wanda zai takura masa, in dai zai takura masa, ko kuma mutumin da ana cikin aikin haji kwarkwata ta dame shi a kansa, ko kuma kuɗin cizo ko ƙurarraji ko wani abu dai wanda ya zamanto ya samu larurar da ya naƙastu, to wannan ya shiga cikin wanda ya samu rashin lafiya ko ƙazanta a kansa. Azan ɗin nan ya shiga nau'in cuta ne, ba nau'in ƙazantar ma ta shiga, tun nan an ce kuɗin cizo ƙazanta ne, to amma kuma da bambanci da rashin lafiya. To amma dai ala ayyi halin abin da ake nufi a nan gurin, duk wanda ya samu wata tawaya a cikin kansa, to abin da ake nufi wa fidiyatun min siyami, sai fidiyar azumi na kwana 3 a cikin masallaci mai alfarma a lokacin da yake Maka, wa sab'atu idza raja'tu, sannan kuma guda 7 in ya koma garin su. Wannan shine abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana, kuma shine faɗin dukkanin jamhurin malamai a nan cewa idan mutum ya tashi bayan ya ba da hadayarsa, to idan ya samu wannan raunin ma ga hukuncin azuminsa. Wasu malaman suka ce a nan gurin mutum ba ana nufin kai tsaye fara yin azumi ba har sai ya zama ba shi da abin da zai bayar na fansar wannan rashin lafiya. Wasu malaman suka ce a tunda Allah ya ce a nan gurin ai azumi shi kawai za a ba wani maganar a fara ba da hadaya sannan ba a samu wasu a'a, kamar yadda Allah ya ce ai azumi da ya azumi. Amma dai mafi kaurin jayin kauri za a fara ba da hadaya ne, sannan kuma sai a zo a yi azumi guda 3, sannan in an koma gida sai a yi azumi guda 7. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan shine fansa na sadakar abin da mutum ya aikata, aw ko kuma mutum ya soke abin yankansa. Allah ya samu dace. Fa idza amintu, Allah ya ce idan kuka amintu na daga wato abokan gaba, ko kuma kuka amintu daga rashin lafiya, ko kuma kuka amintu daga dukkanin wata cutarwa da wata tsarewa, Allah ya ce a famatta mata abil umarati ila alhajji, wanda ya daura ihrami da zummar zai yi umara kuma ya aikin hajji, tunda kamar yadda muka faɗa jiya sunfin kalolin guda huɗu ne.
Na farko akwai Iran, shine ake haɗawa a umara tare da aikin hajji. Akwai kuma wanda ake yin umara sannan a jira lokacin aikin hajji yayi sai a yi shi. Sannan kuma ana yin umara ita kadai, kamar yanzu tunda ba lokacin hajji ba ne, in ka je umara ita kadai za ka yi. Sannan kuma akwai ita hajji ita kadai a lokacin da ake yin ta. Wannan shi ne. Sai malamai suka ci gaba da faɗa a cikin faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala cewa to yaushe ne lokacin aikin hajji? Shine malamai suka ce kamar yadda za mu faɗa a cikin ayar gaba, amma dai kafin nan ana yi ne a cikin watanni guda uku, a cikin Shawwal da Zulqa'da da kuma wato abin da yake na goma farko na watan Zulhijja, wanda za mu yi bayani insha Allah. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan mutum bai samu wannan yayi ba, to sai ba sai fa mastaysara min alhadi, sai ba da hadaya. Faman lam yajid, wanda bai samu ba, fa siyamu salasata ayyamin fil hajji wa sab'atun idza raja'tum tilka asharatun kamila. Allah ya ce waɗannan su ne azumin muka kuma su ne fansar abin da ya samu kansa na larura a cikin lokacin aikin hajji. Zalika liman lam yakun ahluhu bil masjidil harami. Ma'ana wancan da ya ce zai yi tamatti, ma'ana ya umara sai ya zauna kamar yanzu da azumi, sai ka je kai umara, sai ka ce kai ba za ka dawo ba har sai lokacin aikin hajji ya yi, sannan kai hajji sai ka dawo. Wannan ita shine tamattu. To sai ka tsinci wannan, ko kuma bayan an yi hajji sai ka ce ba za ka dawo ba, kai sai ka yi umara. Amma dai mafi daidaituwa shine ka ce ba za ka yi, idan kai umara ba za ka dawo sai kai aikin hajji. To shine aka ce abinda za ka bayar na fansa shine kai azumin kwana 3, idan baka samu fidiyar abinda za ka bayar ba, ka yi guda 7 idan ka koma garin. Wannan shine abinda Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa mana, kuma shine abinda Imam Malik ya faɗa, shine faɗin Imam Shafi'i kamar yadda malam ya kawo mana. Duk da a mazhabin Shafi'i akwai maganganu guda biyu wanda suka ce dole dole ana so mutum ya samu ya bada fidiyar nan, idan ya bayar kuma ya zo ya azumi. Wasu suka faɗin dai na Imam Shafi'i aka ce a'a, idan mutum bai samu dama ake magana ba sai ya azumi, in ya samu dama ba sai ya azumin ba. Wannan shine abin da aka kawo daga wani faɗi na Imam Shafi'i, Allah ya ƙara masa yadda. Sannan ma da yake cewa kamar a cikin faɗin Allah, wata kulla ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala fi ma ya amurkum bihi, a cikin abin da ya umarce ku da shi, wa yanhaakum anhu, da abin da ya hana ku. Wa alamu, ku sani ya ku bayin Allah, annan la shadidul iqab, cewar Allah Tabaraka wa ta'ala mai tsananin ukuba ne, mai tsananin azaba ne liman kalafahu, ga wanda ya saba masa. Na'am.
الحج أشهر معلومات ومن فرض فيهن الحج فلا رفس ولا فسوق ولا جدال في الحج وما تفعلوا من خير يعلمه الله وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب.
Na'am. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce alhajju ashhurun ma'lumat faman farada fihinna alhajja fala rafasa wala fusuqa wala jidala fil Hajj wa ma taf'alu min khairin ya'lamuhu Allah wa tazawwadu fa inna khayra zadi taqwa wattaqun ya ulil albab. Allah yake ce mana alhajju ashhurun ma'lumat, shi aikin haji, ibadar aikin haji, ashhurun ma'lumat, watanni ne sanannu da ake gabatar da wannan ibada ta aikin haji. Malamai suka ce to kamar yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewar a baya cewar ita wannan ibada ta aikin hajji a tsaye da ita ga Allah Tabaraka wa ta'ala tare da neman yardarsa, tare da neman lada gare shi, tare da dukkanin wani abu. To mai tambaya zai tambaya, sai Allah ya bada amsa cewar su ita wannan aikin hajji ashhurun ne ma'lumat, watanni ne sanannu. Malaman tafsiri suka ce ai watanni ne sanannu a gurin su Larabawa, tunda dama can sun san lokutan da ake gabatar da aikin haji. Da musulunci ya zo ba su buƙatar a gaya musu, tunda dama Allah ya ce inna iddatu shuhur inda Allah isna ashara shahra. To ba su buƙatar a ce musu wata kaza da wata kaza ne. To amma dai hadisai da kuma malamai sun yi bayani kan cewar yaushe ne ake yin Wato wannan wato aikin haji. Malamai suka ce a kamar yadda lokacin da su wanda suka tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suke cewa suna tambayar sa game da wato jaririn wata. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana yas'alunaka anil ahilla, ayat da ta gabata a can baya. Suna tambayar ka game da al-ahilla, ma'ana wata, jaririn wata. To suna magana ne akan wato su waɗannan kwanaki na aikin hajji. Su ne wato watannin da ake yin aikin hajji. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana. To sai malamai suke cewa su ne watan Shawwal, sai watan Zulqa'da, sai watan Zulhijja. Waɗannan su ne watannin da ake yin aikin hajji. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Sannan bayan haka malaman tafsiri suka ce tunda Allah ya ce ashhurun ma'lumat, watanni ne sanannu, kenan mutum zai iya yin ihrami a kowane irin wata. Al-Imam Shafi'i da Ibn Abbas a wata ruwayar tasa, tunda akwai ruwayoyi guda biyu, da al-Imam Abu Hanifata suka ce a'a, ba za a yi ihrami ba sai a cikin waɗannan watanni lokacin da ake na aikin haji. Al-Imam Malik ya ce a'a, shi koyaushe ma za a iya yin ihrami, saboda hadisin da ya zo daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama lokacin da manzon Allah yake addu'a ga mutanen da suka zo daga wato Palestine, yake ce musu Allah ya musu albarka a cikin ihramin da suka ɗauro tun daga garin Palestine. Wannan hadisi ne ingantacce. To amma dai malamai suka ce duba da abin da ayat take nufi kai tsaye da Allah ya ce alhajju ashhurun ma'lumat, wannan ma'lumat cewar watanni ne sanannu, kaga kenan takaitattu ne wanda ba su buƙatar bayani a gurin Larabawa, suna buƙatar bayani a gurin wanda ba Balarabe ba, cewar a zahirinsu ana nufin zuwa ga watanni ne da ake tsayawa a cikinsu. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Bayan haka sai Allah yake ce mana faman fara da fihin hajja, duk wanda aikin hajji ya riske shi ya tsinci kansa a halin hajji, to fala rafasa wala fusuka, babu rafarfasa. Rafarfasa a nan gurin malamai tafsiri gaba ɗaya sun ce shine wato kusantar iyali, ba kusantar iyali ga mutumin da ya daura ihrami. Wala fusuka, babu fasikanci. Wala jidala, babu abin da yake na aljidala. Wasu malaman sun ce shine jayayya, wasu sun ce shine musatakayya da dukkanin wani nau'in fada. Fil hajji, a cikin lokacin da aka daura ihrami. Wa ma taf'alu min khairin, Allah ya ce duk abin da kuka aikata na alkhairi ya alamu kullu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya sani. Wata zawwadu, Allah ya ce ku yi guzuri, fa inna khayra zadin taqwa, domin mafi alkhairin guzuri shine taqwa. A nan gurin malaman tafsiri suka ce Allah ya yi magana da abu biyu a cikin ɗaya, saboda da aka ce wata zawwadu, ku yi guzuri a cikin lokacin da za ku tafi aikin hajji kenan. Ku yi guzuri, ku nemi abin da za ku ɗaura, ku je ku yi aikin hajji ku dawo. Idan kuma ba ku samu ba, shikenan a haƙura. To bayan an yi wannan guzurin na aikin hajji an samu, sai Allah ya ce fa inna khayra zadin taqwa, amma fa ku sani bayan kun tafi aikin hajji kadai dai ku sani ita abin da take buƙata shine taqwa. Kamar yadda aka ce ana kadaita ta ne ita kadai ga Allah Tabaraka wa ta'ala. To idan kun tafi kun je, ba za ku tafi don kasuwanci ba ne, ba za ku tafi don neman wata biyan buƙatar duniya ba, ba za ku je don wani sha'anona daban ba, a'a, za ku je ne don Allah Tabaraka wa ta'ala. To me kuke buƙata a cikin wannan da zai sahibance ku shine at-taqwa. Ma'ana ku daura taqwa dan Allah, ku kare zuciyarku dan Allah, ku tsara zuciyarku cewar Allah kuka tafi bautawa. Wata kuni, Allah ya ce ku ji tsoro na, ya ulil albab, ya kuma abuta hankula, ya ku masu hankali bayan Allah, ku ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. To a nan gurin malamai duk sun yi bayani tun daga faɗin al-Imam Malik, faɗin al-Imam Shafi'i kan cewar duk mutumin da ya daura guzuri ya tafi aikin haji, cewar ba zai aura ba, ba za a aura masa ba, ba zai aurar ba. Wanda ya daura ihrami ba zai shafa turare ba, ba zai wanka da sabulu mai kamshi ba, ba zai dukkanin wasu nau'o'a wanda suke na lokacin da yake gida ba. Sannan.
Sannan ba zai sanya wasu tufafin daban ba, bal kawai zai sanya farin tufafi ne, shine na ihrami. Maza an yarje musu sa wannan farin kyalle da za a yafa a jiki a kuma ɗaura kwarjalle. Sannan kuma duk da maganganu na al-Imam Malik, mazhabin Malikiya, yadda muke tafiya, babu abin da zaka sanya a jikinka sai wannan farin abu, shine zaka ɗaura shi tare da ɗaurin, tunda duk da yanzu a zamanance an kawo bel wanda ake ɗaurawa, amma dai abin da ake magana zaka ɗaura shi, ka ɗaure ta magargo, sai ka kawo mayafi na yafawa sai ka yafa. Mata kuma aka ce su kawo baƙin kaya su sa, shi kenan, kuma su rufe fuskokinsu. Amma ba su rufe ba na sa niƙabi, babu laifi a cikin haka. Tunda lokaci ne na kamar a filin alkiyama, kowa ta kai ta kai yake. Duk wanda ya nufin mace to aikin hajjinsa ya lalace. Duk wanda ya nufin wata siyasa ba ta bautar Allah ba, to shikenan aikin hajjinsa ya bi babu bawan bakani. To wannan shine wasu daga cikin maganganu na malamai. Sannan dai yana daga cikin maganganu na malamai cewar la yanbaghi li ahadin an yuhrama bil hajji illa fi ashhuril hajji. Baya kamatuwa ga mutum ne wato ainihin ihrami sai a lokacin da yake na aikin haji. A suka ce idan mutum ya ihrami to zai kaɗaita ne kaɗai zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala, ba tare da farfasa ba, ba tare da fusuka ba, ba tare da jidala ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na.
ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفدتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروه كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa laisa alaikum junahun, babu laifi a gare ku, an tabtabu fadlan min rabbikum, ku nemi wata falala daga Ubangijinku. Ma'ana a nan gurin malam kamar yadda ya ambata, malaman tafsiri suka ce babu laifi ga mutumin da zai tafi aikin haji in ya je ya siya ko ya siyar, babu laifi. Shine fadlan min rabbikum, neman falala daga Ubangijinku, ko neman arziki, ko neman wani abu wanda yake bayan an gama aikin haji. Tunda an haɗar da aikin hajji ya haɗar da duk jama'ar duniya, ya haɗar da yarukan duniya. Za ka san wanda baka taɓa gani ba, dan wata ƙasar da baka taɓa sani ba, kuma zai zo da wani abin da kai baka san shi ba. To malamai suka ce a nan gurin da Allah ya ce tabtagu fadlan min rabbikum, ku nemi falala daga Ubangijinku, to bayan aikin hajji tunda ka je a hotel ne za a iya haɗa ka da wata, ko kuma a masallaci ko a filin Arfa ka haɗu da ɗan wata ƙasar, sai ku kulla zumunci. Sai yana sai da takalma ko yadiddika a ƙasarsu, sai ka ce a kai ma kana buƙata, sai ke turo ma ƙasar ku. Babu laifi a cikin haka, duk a kulle wannan bayan an gama aikin haji. Sannan bayan haka kuma a kulle zumunci ko na auratayya ko wani abu na makamantansu. Za ka ga ƙasashe a duniya daban-daban sun je wannan guri. Babu laifi a nemi falala daga cikin falalolin Ubangiji. Fa'ida a fattun min arafatin, Allah ya ce idan kuwa kwaranyo daga wato dutsen Arfa, fadhkurullah, ku ambaci Allah, indal mash'aril harami, a wato guri wanda yake da alama na mash'aril harami. Shi mash'aril harami wani guri ne a wato ainihin dutsen Arfa. Wasu malaman suka ce a gaba ɗaya dutsen Arfa mash'aril harami. Wasu malaman suka ce an kaje ma za ka ga alama inda aka rubuta mash'aril harami, ma'ana guri ne mai girma, mai alfarma, mai daraja, wacce yake duk tunanin mai tunani ba zai iya kawowa ba, wanda Allah kaɗai ya san irin girman gurin. Sai Allah ya ce idan aka kwaranyo aka zo wannan guri, Allah ya ce fa zikrullah, sai a ambaci Allah. Malamai suka ce ana magana ne a nan gurin, a wannan guri na dutsen Arfa, domin a kama hankalin wato sahabban manzon Allah waɗanda suka musamman Qurayshawa da suka musulunta. Inda al-mash'ar al-harami, Allah ya ce wa zukuru kama hadakum, ku ambace shi kamar yadda ya shiryar da ku. Wa in kuntum min qablihi lamina dallin, ko da dai a baya kafin ya shiryar da ku kun kasance daga cikin wanda suke bin wani ɓangaren ba addinin musulunci ba. To.
Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce ku ambaci Allah ambato mai yawa, ku ambaci Allah ambato mai girma. Saboda su mushrikan Makka lokacin da ana lokacin kafin musulunci, idan sun zo yin dawafi ko sun je dutsen Safa da Marwa ko sun je dutsen Arfa, suna ambatan wasu sunaye na iyayensu ne, kamar yadda za mu ja ayar gaba. Bayan suna ambatan wani abu suna tafakuri, bayan tafakuri kuma an zo dawafi kawai abin da suke wani lokacin ma da tsirara ake yin dawafi. To duk ire-iren wannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake goranta musu, ko kuma ake kama hankalinsu cewar fa kafin yanzu kun kasance daga cikin wanda suka kasance suna bin wani tsarin daban wanda ba addinin Allah ba. To sai kuma Allah ya tsarkake ku, ya wanke ku, ya shiryar da ku zuwa ga tafarki wanda yake miƙaƙƙe, tafarki wanda yake mai kyau ɗin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yarda da shi. Na.
ثم أفيضوا من حيث أفاد الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم.
Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana a cikin ƙarƙashin wannan aya, ko da dai idan kamar yadda muka faɗa a ayoyin baya, su mushrikan Makka sun kasance suna yin wasu irin tsarurruka wanda yake na al'adu wanda ba addinin Allah ba. Sai Allah ya ce summa afidu min haisu afadan nasa, idan kun tashi kwaranyowa, ma'ana daga dutsen Arfa, ku kwaranyo kamar yadda mutane suke kwaranyowa na daga wato wannan dutsen. Wastaghfirullah, ku nemi gafarar Ubangiji. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara. Saboda su a kafin musulunci sun kasance kawai suna hawa dutsen, in suka hau sai a dinga bugun ƙirji ana tafakuri, ana cewa wane ni ne dan wane, ni ne dan wane, kakana shine wane, mu ne ɗan ainihin garin Makka, kaza kaza kaza, kowanne yana tafakuri irin nasa. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya musu yanzu abin da za ku yi, a summa afidu min haisu afadan nas, ku kwaranyo kamar yadda mutane suke kwaranyowa, su ne sahabban manzon Allah. Wastaghfirullah, ku nemi gafarar Ubangiji. Inna Allaha ghafurur rahim, Allah Tabaraka wa ta'ala mai gafara ne mai jin kai. Na'am.
وإذا قضيتم مناسككم فاذكروا الله كذكركم آباءكم أو أشد ذكرا. ومن الناس من يقول ربنا آتنا في الدنيا وما له في الآخرة من خلاق.
Na'am.
ومنهم من يقول ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أولئك لهم نصيب مما كسبوا والله سريع الحساب.
To da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a nemi gafararsa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ba mu dukkanin wani sinadarai na neman gafararsa. Da Allah ya ce wastaghfirullah, ku nemi gafarar Ubangiji, inna Allah ghafurur rahim, Allah mai gafara ne mai jin kai. Idan muka koma cikin hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah yana gaya mana cewa shi yana tuba zuwa ga Allah, wa inni la atubu ila Allah fi yawmi mi'ata marata, ina tuba zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala kowace rana sau 100, a wata ruwayar kuma sau 70. Kaga manzon Allah ko ya istighfari ko ba ya istighfari ba, dama an gafarta masa. Kuma dama mai ba bai ma ya abin da za a ce na sako ba ne. Eh, Allah ya ce inna fatana laka fatahan mubina ya gafira laka Allahu ma taqaddama min zambika. Allah ya ce ya gafira laka Allah, mun gafarta ma, Allah ya gafarta ma abin da ka gabatar da abin da za ka yi nan gaba. Manzo Allah bai taɓa yi ba sallallahu alaihi wa sallama. Sai na Aisha, Allah ya kara mata yadda, hankalin ta ya tashi lokacin da ta ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yana tsayawa da daddare, tsewar da ta kai har diga digan manzon Allah suna kumbura sallallahu alaihi wa sallama. Sai na Aisha take cewa wai ba kai ne aka ce an gafarta maka zunubanka ba ya Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama? Sai ya ce to ya Aisha, afala akuna abdan shakura, bana zama bawa mai godiya ga Allah ba, dan Allah ya ce ya gafarta abin da na yi baya balle bai taba yi ba, da wanda zai yi gaba balle ba zai yi ba, kuma ba zan gode wa Allah ba sallallahu alaihi wa sallam. To saboda haka sai manzon Allah ya gaya mana yana yin tuba sau ɗari.
Ko sau 70. Shi sa a ɗariƙar mutum Tijjaniya a kullum a kullum sai ka yi istighfari. Idan wazifa za ka yi da asubahi, idan ka yi istighfari sau 30, sannan ka zo ka yi salatin annabi 50, sannan ka zo ka yi zikiri. Idan wazifa, idan lazimi za ka yi, za ka yi istighfari 100, salatin annabi 100, zikiri 100. Kaga wannan wajibi ne in dai dan ɗariƙar Tijjaniya ne a kansa. Haka ranar zikirin juma'a. To haka bayin Allah aka rawaito daga gare su. Kawai ba abin da suke sai istighfari. An rawaito ruwayoyi daga manya-manyan bayin Allah waliyai sun bayi. Idan suka tashi kawai a kullum zaka samu wani yana yin istighfari ga Allah Tabaraka wa ta'ala sau 1000. Wanda zaka ji yayi 1000, 2000, 3000, a wannan malalaci ne. Amma zaka samu 10,000, 100,000, miliyan 1 bayan Allah kawai suna yin wannan istighfari don neman gafarar Allah Tabaraka wa ta'ala. Amma yanzu ga mu mutum idan yana takama yana hura hanci sai ga kamar ma shine mai addini. Mutum yana saban sa yanda ya ga dama. To yana da kyau, wajibi ne a ce mu dinga tuba muna neman gafara ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana cewar mu tuba domin shi mai gafara ne a gurare daban-daban a Qur'ani. To Allah ka ba mu ikon tuba, Allah ka ba mu damar tuba. Haka wasu guraren daban manzo Allah ya koyar da mu istighfarai kamar yadda ya gaya mana sayyidul istighfari, Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta, har zuwa ƙarshe. Sannan ya koyar da sayyidina Abubakar yadda ya ce wa manzo Allah ya koya masa wata addu'a da zai ta neman gafarar Ubangiji a cikin sallah. Yake ce masa Allah ka ce Allahumma inni zalamtu nafsi zulman kaseeran har zuwa ƙarshe. To kaga irin waɗannan abubuwa mu ne min babin aula a ce muna tuba zuwa ga Allah. Tubu kamar yadda Allah yake gaya mana, tubu ila Allah tawbatan nasuha. Mu tuba zuwa ga Allah tuba mai kyau, ba tuban mu zuru ba. Mu tuba yau, gobe mu koma saban da muke. Shi sa idan muka koma cikin qawaidi, abubuwan cikin ahalari yake gaya mana to a sharaɗan tuban shine annadamu alama fata, yin nadama abu abin da ya wuce ya tsere. Ma'ana mun tuba daga abin da muke aikata na sabo, ba za mu dawo mu ci gaba da wannan aikata sabon ba. To shikenan ƙa'idodin tuba, sharuɗan tuba sun cika. Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Saboda haka sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake gaya mana fa idza qadaytum manasikakum, idan kuka gama aikata dukkanin waɗannan ayyukan hajjin naku, fadhkurullaha, ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala, ka zikirukum aba'ukum, kamar yadda kuka kasance kuna ambatan iyayenku. Kamar yadda na faɗa ɗazu cewar sai ga mutum zamanin kafin zuwan musulunci yana takama, yana ambatan babansa, yana ni ne dan wane wane, wane wane kaza kaza, wane babana shine kaza, shi yayi kaza a lokaci kaza, duk wannan abubuwa na lokacin jahiliya. To sai Allah ya ce ku ambaci Allah kamar yadda kuke ambatan iyayenku. To amma ma sai Allah ya ce au ashadda zikira, ko ku yi ambatan Allah sama da yadda kuke ambatan iyayenku. Wannan kuma shi yafi dacewa, shine mafi daidai. Kada kake ambatan iyayenka sama da ambatan Allah. Kada kake takama sama da takama da Allah. Kai takama da Allah shine sama da kowa, shikenan ka zauna lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Allah yake cewa fa minan nasi man yaqulu rabbana atina, daga cikin mutane akwai wanda suke cewa ya Ubangiji ka ba mu fid duniya, a gidan duniya, wa ma rabo kenan na dukkanin wani da zaka ce mata'in duniya ne, wa ma lahu fil akhirati min khalaq, amma ba su da wani rabo a lahira. Kowane irin rabo ne na lahira ba su da shi, saboda ba su zauna sun bauta Allah ba, ba su zauna sun yi biyayya ga Allah da za a ce wannan tsari sun dace da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so ba. To Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Saboda haka sai Allah ya ce ni la wa minhum man yaqulu rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasana. Wa minhum man yaqulu, daga cikin su akwai wanda suke cewa rabbana atina, ya Allah ya ubangijin mu ka ba mu fid dunya, a gidan duniya, hasanatan kyakkyawa, rabo mai kyau a duniya, wa fil akhirati, ka ba mu a gidan lahira, hasanatan rabo kyakkyawa, wa ina azaban nari, ka tsare mu daga wato azabar wuta. Wannan addu'a ita ce ta manzon Allah, wannan addu'a ita ce ta mu'minai. Wancan kuma na cewa a ba su rabo a duniya, Ta kafirai ce, ta mushrikai ce. Babu mutumin da zai ta addu'a cewar shi Allah ya bashi a duniya, ai sai mara rabo. Me za a baka a duniya wanda zai dawwamar da kai? Me za a baka a duniya? Mu ɗauko hadisin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wanda yake cewa idan da za a jiyar da mutum a duniya daɗi, tun da aka haife shi daɗi yake ji, bai taɓa shan wata wahala ba, haka a je lahira a shigar da shi jin daɗi, a ɗauko shi a sa shi a wuta, a fito da shi a tambaye shi ka taɓa jin daɗi, zai ce tun da nake ban taɓa jin daɗi ba. Da za a jiyar da mutum wahala a duniya har zuwa lahira, a shigar da shi aljanna na minti ɗaya, a fito da shi a tambaye shi ka taɓa wato shan wahala a duniya, zai ce tun da yake shi bai san wata wahala ba. To haka Allah sha'anin Ubangiji ne. Shi sa kuma Allah ya gaya, manzo Allah ya gaya mana, da wannan duniyar ta zama wata tsiya a gurin Allah, da Ubangiji bai shayar da kafiri makwarwar ruwa ɗaya ba, amma sai dai wulaƙantatta ce, ba komai bace a gurin Allah. Amma hakan ba a ce kar kuma ka taskance kanka ka ce kai ba za ka ji daɗin duniya, a ba a sharɗanta wannan ba. Kar ka zama irin sufaye. Su sufaye su bayan Allah ne wanda su sun taskance tsabar zuhudinsu, za ka ga kawai ba abin da suka shiganci da shi sai ibada, sai ambatan Allah. Wannan sufaye manya kenan. Amma mu da muke ma intisafin kanmu zuwa ga sufancin, za a ga duk wata shagulgulun duniya da mu ake yi. Za ka samu kamar yadda aka rawaito a cikin riwaya ta tarihin rayuwar Abu Hassan al-Ash'ari, an ce tun da yake bautar Ubangiji, an rawaito cewar san alwalar sallar isha'i shekara 40, wata ruwaya shekara 20 da yake sallar asuba. Saboda in yi sallar isha'i baya koma ya kwanta, abin da yake kawai bautar Allah ne, abin da yake kawai ambatan Allah ne. Wannan su ne bayin Allah. An rawaito Imam Abu Hamid al-Ghazali cewar ya shekara 10 ko kusa da haka babu abin da yake sallar, idan ya sallar magriba, sallar isha a gurin da yake yin su a yake sallar asuba baya tashi. To in ka koma malaman ilimi kuma, malaman da suke rawaito hadisi irin su Abu Ayyub Sakhtiyani, irin su Imam Zuhri, zaka samu tsabar tsananin zuhudin su, zaka samu mutum a saman tsoron gidansa yake kwana a tsananin sanyi, ga sanyin sahara, ga sanyin gari, a waje zai kwana saboda a yau ilimi hidima. Imamu Zuhri an rawaito cewar tsabar zuhudinsa da sanya hidimtawa addinin Allah da sallamawarsa ga Allah, idan ya tashi da daddare yake fara karatunsa. Idan ya fara nazari da daddare tun safe, ai tun farkon dare, ba zai gama ba sai sallah asuba, asuba ce za ta tashe shi. To wannan su ne malamai, kuma wannan su ne wanda suka yi ake cewa da su bayin Allah, wanda suka sallama rayuwarsu haka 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 ta wanda ba a rasa ba har zuwa yau, har zuwa gangaro sun Shehu Mujaddadi, har zuwa yau za ka samu akwai bayin Allah wanda za ka je kawai ka tar da su a gidansu, ba abin da suke sai ambatan Allah. Za ka samu juma'a ce kaɗai take fitar da wasu. Za ka samu mutum yana da carbinsa mai 1000, kawai ambatan Allah ake, la ilaha illallah, la ilaha illallah. To haka haka bayin Allah suke, kuma haka aka karar da rayuwar. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu a cikin sha'ani irin nasu. To saboda haka aka ce idan ya zamanto mutum ya shagaltu da irin wannan na cewar Allah ya bashi a duniya kyakkyawa, babu laifi, babu laifi. Kamar yadda aka rawaito lokacin Imam Ahmad bin Hanbal, wani kafiri sai yake tuhumar Imam Ahmad dan Hanbal cewar kana ce ko kuke cewa duniya a gurin Allah kurkukun kafirai ce, ai kurkukun mu'mini ce, lahira ce aljannar ku. Kai kuma gashi ka taho a keken doki, kana tamaka, kana jin daɗi, kana tafiya, kana duk abin da yake na wato jin daɗi, ga sutura mai kyau. Sai ce ai baka gane karatun ba ne, ba ana nufin Allah zai kuntace musulmi ko mumini a duniya ya hana shi komai ba ne, a in ya ga dama ya bashi, in ya ga dama ya hana shi. To saboda haka Allah ya gaya mana cewa duk abin da yake na duniya mu nema, abin da yake na lahira mu nema. Allah Tabaraka wa ta'ala ka rufa mana asiri duniya da lahira. Allah yake gaya mana su mu'minai suna cewa ka ba mu a duniya kyakkyawa, haka na ka ba mu a lahira kyakkyawa, ka tsare mu daga azaba wacce take ta wato wutar jahannama. Allah ka tsare mu baki ɗaya. Saboda haka Wannan hadisai sun tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewar yana yawaita wannan addu'a. Cewar yana yawaita wannan addu'a. Kuma a rawaito daga Nana Aisha take cewa babu addu'ar da manzon Allah ya fi yawaitawa sama da wannan addu'ar ta cewar rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allah Tabaraka wa ta'ala kai mana. Na'am.
أولئك لهم نصيب مما كسبوا.
Na'am.
والله سريع الحساب.
Allah ya ce ula'ika lahum nasibun, waɗancananka suna da wannan rabo min ma kasabu na daga abin da suka kasance suna aikatawa. Wallahu sari'ul hisab, Allah Tabaraka wa ta'ala mai gaggawar hisabi ne, mai gaggawar hukuma ne. Ma'ana idan mutum ya aikata kyakkyawan nan a duniya zai same shi a lahira kyakkyawa. Idan mutum ya aikata mummuna a duniya zai same shi a lahira kamar yadda ya aikata. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa waɗancanan naka su ne waɗanda suka kasance suna aikatawa, kuma lahum nasibun, suna da rabo mimma kasabu na daga abin da suka kasance suna aikatawa. Wallahu sari'ul hisab. Allah Tabaraka wa ta'ala mai gaggawar hukuma ne. Kada su ɗauka su kafirai mushrikai da aka ce sai an je lahira, a an Allah ya ga dama a duniya sai a halakar da su, shikenan magana ta ƙare. To su kuma jin ana ɗaga musu kafa sai suke ganin kamar Allah ma duk abin da ake magana na hukuma ba me yi ba ne. To sai Allah ya ce ko kusa ko nesa, idan an ce sai alkiyama za a haɗu to kar su ɗauka, a'a sari'ul hisabu ne, da yau da alkiyama duk ɗaya ne a gurin Allah. Shine sari'ul hisab, ne gaggawar hukuma ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Kuma sun gani domin an karanta musu abubuwan da suka gabace su na cewar ga yadda aka halakar da dukkanin al'ummatai waɗanda suka gabace su. An karanta musu. To amma dai girman kai da kafirci sai suka juya manzon Allah baya, suka ƙi karɓa su gaskiya. Na
واذكروا الله في أيام معدودات. فمن تعجل في يومين فلا إثم عليه ومن تأخر فلا إثم عليه لمن اتقى.
Na
واتقوا الله واعلموا أنكم إليه تحشرون.
Allah ya ce wa zikrullah, ku ambaci Allah fi ayyamin ma'dudat, a cikin kwanaki waɗanda suke gidan faman ta'ajjala fi yawmaini, wanda yayi gaggauta a cikin kwanaki biyu yayi ya gama, fala isma alaihi, babu laifi gare shi. Wa man ta'akkara, wanda ya jinkirta har zuwa kwana na uku, fala isma alaihi, babu laifi gare shi. Liman ittaqa, wanda ya ji tsoron Allah ya takawa. Allah ya ce wattaqullah, ku ji tsoron Allah, wa alamu, ku sani annakum ilayhi tusharun, gare shi kuke komawa gaba ɗaya ku. To a nan gurin da aka ce wa zikrullah, ku ambaci Allah bi ayyamin ma'duda, a cikin kwanaki ƙididdigaggu, Ibn Abbas yake cewa su ne ayyamun tashrik. Ayyamun tashrik kuma su ne ranar babbar sallah da ɗaya ga babbar sallah, ko kuma a wata ruwayar kamar yadda ake faɗe cewar ranar Arfa da ranar babbar sallah ga ɗaya ga babbar sallah. Wata ruwayar aka ce a'a, ranar babbar sallah da ɗaya ga babbar sallah da biyu ga babbar sallah su ne ayyamun tashrik, kwana uku kenan, shine ayyamun ma'adudat a ruwayar Ibn Abbas. An rawaito daga ikmalin Ikrima yake cewa da Allah ya ce wa zikrullahi fi ayyamin ma'adudat, ya'ani at-takbirati fi ayyamit tashriqi, ayi kabarbari a ranakun wato at-tashriq, su ne ranar 1 ga sallah, 2 ga sallah, 3 ga sallah, ba'da salawatul makatubati, bayan an yi sallar farilla, shine ma'ana ranar babbar sallah, ranar 1 ga sallah, 2 ga sallah, kaga kwana uku kenan. To sai a yi duk bayan sallar farilla, ma'ana bayan sallar asuba, bayan sallar azhar, la'asar, magriba, isha'i. Liman zai kwanzama ko kowa ya nasa, ko kuma ana liman yana ana yi idan aka idar da sallar farilla. Wasu malaman suka ce kafin a yi azkar, wasu suka ce a bayan an yi azkar shine abin da ake so a yi na Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd, Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kasira, har zuwa ƙarshe, wa subhanallahi bukratan wa asila, wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman kasira. Wasu malaman suka ce eh, ana farawa ne tun daga Kwanakin goma farko, ma'ana kwana ɗayan farko na goma, na kwana 10 Zulhijja, da Allah ya ce wal fajr wa layalin ashr wash shafa'i wal watr. Wasu malaman suka ce tun daga wannan kwanaki, tun daga ran farko za a fara. Amma shi kuma malamai sun yi saɓani, amma dai kuma ba ruwaya ce mai ƙarfin da za a ce daga nan din za a fara bayan sallar farilla. Eh, aka ce a kai kaɗai kawai kana tafiya a hanya, kamar yadda aka rawaito Abdullahi dan Umar yana yi a hanya, a kasuwa za ka yi ta kwanzamawa kana la ilaha illallah, yan kasuwa suna amsawa. A tafiya ne kake, a mota, a ofis ɗinka kake, waɗannan kwanuka 10 na farkon watan Zulhijja masu girma ne, masu alfarmar da Allah ya rantse da su. Ya ce wal fajr, na rantse da alfajir ɗin ranar Arfa, wasu suka ce a ranar Idi, duka dai akwai maganganun malamai. Wal watar da wutiri, wutiri ma da wasu suka ce Allah shi kansa ya rantse da kansa shine wutiri, wasu suka ce a kwana uku, duka dai akwai maganganun malamai. Allah ya ce wala yalin ashir, na rantse da kwanaki 10. Eh, Allah ya ce na rantse da kwanaki 10. Wasu malaman kai tsaye, malaman tafsiri sun yi saɓani, amma mafi rinjaye shine kwanaki 10 farko na watan Zulhijja. Sai wanda sabanin na biyu shine wasu suka ce a 10n ƙarshen watan Ramadana. Sai aka ce to ai tunda dukansu akwai muhimmanci a ciki, to a gwaman yasu. Amma gwaman yawar idan ana maganar rana, falalar rana, to kwanaki 10 farko na watan Zulhijja saboda tsewar Arfa da Idi da sauransu sun fi kwanaki 10 ƙarshen watan Ramadana a rana. Sai aka ce to idan dare ake magana fa, sai aka ce a to ai ga wata daren Lailatul Qadr can a can, shi kuma can babu wani dare. Sai aka ce to dararen 10 ƙarshen Ramadana sun fi wato dararen farko na 10 Zulhijjata. Wannan shine abin da malamai su to, amma dai suka ce ayar kai tsaye tana magana akan 10 farko na watan Zulhijja. To saboda haka sai Allah ya ce a ambace shi a cikin kwanaki sanannu. Magana mafi rinjaye shine za a ambaci Allah daga ranar Arfa. Idan aka ce yau Arfa da asuba, to daga nan za a fara wannan zikirin. Ba za a daina wannan zikiri ba har sai da la'asar, ko kuma a mazhabin Imam Malik da asuba ba kwana uku bayan babbar sallah, su ne ranar yanka na ƙarshe kenan. To daga nan shi kenan ba za a ƙara ambatan Allah ba da irin wannan sigar da irin wannan umarnin. Kada wani ya ɗauka cewar an daina ambatan, a za ka yi ta ambatan ka yadda ka ga dama, yadda kake so. Amma dai da irin wannan sigar da wannan umarnin ya tsaya a kwanakin da aka yi umarnin. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. To Allah ya ce a ambaci Allah fi ayyamin ma'dudat, a cikin wannan kwanaki. Faman ta'ajjala fi yawmaini, wannan kuma sai Allah yake magana akan jifa ranar lokacin jifan jamra. Shine abin da malaman tafsiri suka ce idan ka gaggauta jifan a kwana biyu, fala isma alai, babu ne. Idan kuma ka jinkirta zuwa kwana na uku, babu laifi. Wasu malaman suka ce a'a, ana dai magana da masu aikin hajji ne wajen jifan da kuma wajen ambatan Allah. In suka yi a kwana biyu suka gama, babu laifi, sun yi jifan, Allah ya karɓa. Amma in suka jinkirta, shi ma babu laifi. Wannan duk malaman tafsiri sun yi wannan bayani. Allah ya ce liman ittaqa, ga wanda ya ji tsoron Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah ya ce wattaqullaha, ku ji tsoron Allah. Wa alamu, ku sani, annakum ilayhi tusharun, zuwa ga Allah Tabaraka wa ta'ala kuke komawa ga baki ɗaya mu. Allah ya samu dace. To saboda lokaci za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa ya zama daidai, Ubangiji Allah ka haɗa mu aladan. Abinda muka yi kuskure, ƙarancin ilimi da tuntuɓar harshe, muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya yafe mana. Saboda haka insha Allah gobe dai za mu ƙara tashi akan wannan aya, za mu yi bayani akan ta daidai abin da ya sauƙaƙa, wanda insha Allah sai mu dora da abin da yake gaba insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Na'am. Na'am.
Malam, dangane da ita hadaya,
Na'am.
shin idan Alhaji ya yanka ita hadayar tasa, sadaka zai yi ita ko kuma ya zai yi ita?
Na'am. Na idan ya ga dama, abin da ake so abu biyu ko uku ake so, wanda akwai hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wanda da farko yayi umarni, daga baya ya soke umarnin. Amma dai abin da ake so shine yayi sadaka da wani, ya kai ma ƴan uwansa.
Wani ya kuma ci wani. Wannan shi ne kawai mafi sauƙi. Wanda Allah daga baya kuma lokacin da yunwa ta yunwa, tsanani tsanani, sai ya ce ake rabawa. Idan aka raba, sai a raba yan uwa, a raba mabukata, kai ma ka ɗiba abin da zai ishe ka, amma ba tare da ka kime shi a gida da yawa. Daga baya sai manzo Allah ya ce tunda an samu faraga, da lokacin wasu 'yan ƙauye 'yan gefe-gefe sun suka shigo cikin gari, wannan sai sa rayuwar ta da tsanani. Daga baya kuma da aka samu buɗe, aka samu yalwa, sai manzo Allah ya ce kulu, ku ci, wa saddaku, ku sadaka, wa dakiru, kuma ku taskance, ku ɓoye, ma'ana aji. Amma dai ba boyewa irin ta kamar a ce son zuciya ko irin mugunta, ka je ka ajiye ka bashi daga baya lalace ka zama. Amma dai abin da ake so a ci, a yi sadaka a kai ma 'yan uwa. Amma dai a aikin hadaya malamai suka yi tun da ba magana 'yan uwa ake ba, to a ci ne a bayan sadaka. Amma mafi rinjayen ma abin da malamai suka tafi, da ka je kayanka kawai ka tafi ka bashi sadaka. In kana buƙatar ci, ka je na wani kai kuma ka ci. Wannan shine abin da wasu malamai suka ce, kuma shine wasu maganganu daga cikin malikiya. Allah ya sa mu dace. Amma malamai suka ce ma ka ci baka yi laifi ba. Amma dai abin da ake so, hadaya sadaka ce kai tsaye ake bayarwa zuwa ga mabukata. Allah ya sa mu dace. Shi ne za ga daga sannan ana tattarawa ne su Saudiya, musamman a yanzu zamani, sai ga bayan an yi tun da ya wadace su ga ana kawo wasu ƙasashen irin Najeriya, irin ƙasashe mabukata. Allah ya sa mu dace. Na.
Malam,
Na.
An ce idan ka yi haji sai ka yi yankan nan ko?
Na. Na.
Yankan nan ka yi haji ya zama dole sai ka yi yankan ko ba dole ne ba?
Na. Na.
Saboda akwai yanzu ga wasu biya musu aikin hajji ma ba su da ƙarfin da su yi hajji sai an biya musu.
Na.
To wannan yanzu wani hukunci ne akan shi? Dole sai sun yankan?
Shi ne aka ce idan mutum bai samu damar yankan ba, sai ya azumi guda 3 a masallaci da bai alfarma a garin Makka. In ya dawo gida sai ya azumi kwana 7. Kaga Allah ya ce tilka asharatu kamila.
Ya dawo gida zai bakwai.
Eh, a can zai yi uku, eh, a gida sai ya idan ba shi da hadaya, talaka ne, ba shi da komai, shi ne wannan hukuncinsa.
Wanda bai samu damar
Eh, Allah ya sa.
Shi ita hadayar, malam, wajibi ne ko da alaji?
Eh, da wannan wajibi ce da umarnin Allah, amma wasu malaman suna ganin ba wajibi bace tunda aka baka mafita cewar in baka da shi ga abin da za ka yi. Ba wajibi bace da umarnin cewa lalle lalle sai ka shakka wa kanka ka yi. Amma dai mafi rinjaye wajibi ce da umarnin Allah, amma ba a samu ba ga hukuncinta. Eh, a jere za a yi shi. In kai uku a jere a can, sai ka da gida sai ka goma. Duk da akwai saɓani na malamai, amma mun fiye son ka saɓani. In ka da sai kai bakwai, shi ne malikiya abin da aka ce. Allah ya sa.
Bakwai a jere za ka yi.
Eh, a jere. Shi ne abin da maza abin da yawan malik ya taɓa. Da mun so mu ɗau tafsirin ya zama iya malikiya za mu yi kawo ba, amma sai ya zama zamani, tun da zamani muke ciki wanda mafi yawan malamanmu na zamani suka kawo kowace mazhabobi kamar yadda su ainihin masu tafsirin suka kawo. Tun da jiya ma mun yi bayani cewa in ka buɗe misalin tafsiri Imam Al-Qurtubi ko Ibn Kasir ko Tabari, za ga dai za su kawo Malikiya, Shafi'iyya, Hanbaliya, kowace mazhaba za su kawo ra'ayoyi din. To amma idan aka tashi yanzu a zamani, in ka ce za ka takaita da mazhaba ɗaya wajen karatu, su masu sauraro in ka kuntace su a wani gun, idan suka ji wani gun sai a ce dama wancan malamin ya fiye tsawo, ko dama wancan bai san waɗancan karatuttukan ba, shi yasa. To yasa za ga muke ƙoƙarin kawowa a ce mazhaba kaza ga abin da suka tafi a ra'ayi kaza, ga shi gashi. Allah ya sa mu dace. Amma dai in kawowa za mu a ce ra'ayin mu malikiya ce kai tsaye, shine abin da yake na abin da muka karanta da kuma abin da malamanmu da ƙasar mu take kai. Allah ya sa mu dace. To yi salati goma ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Istighfar 11, hailala 11, Allah ya gafarta mana zunubanmu. Qul huwa kafa uku walidan mu da suka mutu.
Sharrin mutum da aljan, Allah ya kare mu. Sharrin dare da rana, Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu. Ayatul Kursi kafa ɗaya. Marasa lafiya gida da asibiti, yara da manya, maza da mata, Allah ka ba su lafiya. Mu da muke da lafiya, Allah ya kara mana lafiya da mu ta jiki, Allah ka ba mu gama lafiya. Allah ya kare mu. Fatiha